Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, hey, Zaki, Bolaga, Zaki, mai kyauta, Zaki, mai kyauta, Kaman biya bashi, Zaki, mai kyauta, Kaman biya bashi, Zaki, ana ba su girma, Zaki, ana ba su kununu, Zaki, Alhaji, Zaki, Kasa Alhaji.
Na wannan ku.
Lafiya kalau, lafiya lau.
To yauwa, kamar yadda ka yi wa Hajiya bayani, ka ce a nema maka taimako gurin malam. To saƙonka ya je gurin malam. Yadda ka buƙaci a samo maka mota ka rinka yin haya, ka ɗan samu abin kai bakin salati da kai da 'yan uwanka da iyayenka a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi. Kowa ma mai ƙaramin ƙarfi ne, Allah shine mai ƙarfi, komai na Allah ne. To malam ya ji kokenka, ya ce ba maganar a baka mota ka je ka kawo balas. Wannan mota gashi nan ya baka ita saboda girman Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kyauta ka je kai ma ka dogara da kanka, baya buƙatar komai a hannunka, baya buƙatar ko sisi. Gata Hajiya, ga makulli ki bashi.
To Masha Allah. To ga alkawari dai, kamar yadda na ma alkawari, ina gaya malam ba yau ya fara haka ba. Gashi nan ya ba da mota, ya ce a baka halan mallak. Mun zo har gida.
Malam godiya.
To ba komai.
Na gode da kyautar da man zaki ya bani ta mota da in je in dogara da kaina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi a gidan aljanna.
Amin, amin.
Na gode, na gode.
To kuma shawarar da zan baka ta ƙarshe, kaga duk mutumin da yi maka wannan ba ƙarfinka bane, ba wayanka bane, Allah ne ya karɓan ma. To kai kuma ka tsaya tsakaninka da Allah, ka yi abin da za ka taimaki kanka da rayuwarka da iyayenka. Wannan in kai kuma kai ma wata ran Allah ya da kyakkyawan niyya sai ka zo ka ba wani.
Haka.
Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya sa rai aka yi wa.
Kuma gashi babanmu baya nan, balantana in kirawo shi in ai godiya. Amma in Allah yadda za mu zo har gurin za mu yi godiya.
Ba komai.
Kai zaman ka.
Muke, mun
Kawai godiya wadda muke so kai wa Allah subhanahu wata'ala godiya, dan shi ya baka komai, rabo ne.
Gaskiya.
Hajiya, mu je.
To shikenan.
Ba komai.
To Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Allah sa rai aka yi wa. Allah sa rai aka yi wa.
Kai, na gode ma zaki da kyautar mota da ya bani. Allah ya saka da alkhairi. Allah, na gode ma man zaki ya ban dan kula da kaina. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum mutan unguwa, man zaki ya ban mota, zo a taya ni murna. Ko ina kyauta za a kai. Ana magana an ban kyautar mota man zaki, ina magana ina ma mutanen unguwa zo a taya ni, a zo a ɗana. Kyautar mota aka ban man zaki, Allah ya saka mai da alkhairi. Amin, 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 amin. Na gode, na gode. A gaya mu yan unguwa an yi mota. Amin, amin. Na gode, na gode. Kowa kyauta za a kai shi unguwa. Na gode, na gode. Amin, amin. Na gode, na gode. A zo a tawo. Mutan gida, ku zo ku hawo mota. Au, ashe ba nan bace, nan ce. A zo a hau mota kyauta, yau kyauta. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na wallahi Allah, man zaki, man zaki, a wallahi Allah. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode. Kyauta, duk wanda zai je kauye kyauta za a kai shi kyauta ga ta. A kwanan nan za a biya ka, kwanan nan za a biya. Na gode. Man zaki yayi kyauta. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Malazaki.
Mai kunnen gashi.
Hajiya, ina yini? Ina wuni?
Lafiya lau yaro.
Kuna nan lafiya Hajiya, ya yara?
Alhamdulillah.
Allah shi albarka, ya zamani?
Lafiya kalau.
Hajiya, mijinki ko yana nan?
Kamar ya kake tambayar mijina, kamar yaya?
Eh, yana nan?
Baka san inda mijin nawa yake ba?
Kun daɗe da aure da shi ne?
Wannan wace irin tambaya ce?
‘Ya'yanku nawa? A budurwa ya aure ki?
A uwa ka ya aure ni kai. Wannan wace irin tambaya ce?
Shi ya miki suturan nan? Kuna ƙoshi?
Usman, wani irin mutum ne kai?
Ba kwa ƙoshi? Hajiya, wai tun kan ya shiga sojan ya aure ki, ko kuma a in ya tafi kwas da ke yake kwas?
Kai da uwa ka yake yin kwas. Wannan wace irin magana ce? Kai Usman, Allah ya shirye ka. Wannan tambayoyin na menene? Lafiya ka kalau kuwa?
‘Ya'yanki nawa?
Ni kake tambaya 'ya'yana nawa?
Kina jin daɗin zama da shi? Saboda gyagijewa. Hajiya, saboda a gyagije.
Gaskiya Usman, baka san daraja aure ba. Baka san daraja aure ba, da ka san daraja aure ba za ka tsaye da ni kai mun gaisuwa ta mutunci da farko ka dinga yi min wannan tambayoyin ba.
Kuma ai na ga kuma ke gashi jikinki da na yara ne, amma shi kuma ya ɗan turkusa, an gyagije sosai. Wai hajiya, wai kamar ƴaƴa nawa kuka haifa da shi? Naga ke jikinki na yarinta ne, shi kuma ya tsoface saboda gyagijewa.
'Ya'ya uwa ka muka haifa da shi. Usman, me yake damun ka? Anya Usman, lafiya ka kalau?
To hajiya, maimakon in zauna in yi da ke ba gara duk tambayar da zan ba in miki ko da zaki ji haushi na, yanzu da tafiya ne na zauna nake yi da ke fa, ai gara in zo ko gaban ki ne in yi magana, kin gani ko da zaki ji haushi na ba wani abu ba ne. Naga shi tsoho ne ya dan runkwasa, shi ne yasa na ce tun a saurayi da budurwa kuka yi aure, amma ke baki tsufa ba har yanzu ki da ƙarfin ki saboda ɓargonki. Hajiya ɓaro.
Ni Na ban san ma me yasa na tsaya na saurare ka ba. Usman, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai, kaga tafiya.
Shi kai ki maka? A gyagije, a gyagije, a gyagije. A gyagije, a gyagije, a gyagije, a gyagije. A gyagije, a gyagije, a gyagije.
A'a, Zainab, daman ina ta sauri in fito. Za a fitan ne?
Eh, Umma, zan fita.
To Allah ya ba da sa'a. Dama 'yan magana ce nake so mu, kin ga ke ce raga mata. Kin san mutum baya rasa maƙiya. Kin ga dai daman ke ce ragaman gidan nan. Tunda dai kin san mahaifinki ya rasu. Ke ce sutura ta, ke ce abinci na, ke ce komai na. Naga kuma an yi zuru an zuba mana ido kamar na mujiya, an sa mu a gaba. Ni ba zan hana ki abin da kike ba, ina miki addu'a kuma Allah zai raba ki da duniya lafiya. Kin ga wannan zancen a mota ni ba zan hana ki ba, har ga Allah sai dai dan bakin ciki ya mutu. Amma kin ga abin da nake so da ke, in za ki yi shashancin ki kike zagayawa can baya inda babu wanda ya ganki bare a sa miki ido. Saboda ni ma kaina ina bakin ciki ki fita ki zo babu kuɗi. Kuɗi ki nema, mu ci duniyar mu da tsinke, mu ci karan mu ba babbaka, amma ki kiyaye. Ki iya takunki.
Gaskiya Umma, 'yan uwan nan naki sun sa min idanu.
Shine na ce ki kiyaye, ki iya takunki, amma mota ki shiga ba baka ba, kowace kala ce ki shiga in dai za ki samu kuɗi. Ai aure nufi ne na Allah, kuma ma idan ka yi jinkiri ka fi samun miji na gari.
To Umma, na tafi.
Allah ya miki albarka.
Sai na dawo.
Dinga maka bakin ciki, shi ma autan ai za mu buga da shi mai mugun hali. Da nan zai ga mai kuɗi ya zo, shi zai zo ya ishe ni. Yaya ki bari tun da ni ne namiji. Ya zo sun haɗa kai suna min wani magana, wallahi ban ɗauka ba.
Mai gida, na dawo daga unguwa na gamu da yaron nan Usman ya yi min gaisuwa ta mutunci. Ƙarshe yaron nan sai tambayoyi. Sai cewa ya ce wai ƴaƴanku nawa? Wai duk dan Allah auren saurayi da budurwa muka yi? Kai, wannan yaro ba shi da mutunci, Alhaji.
Usman ɗin?
Usman.
Usman ɗin? Wato abin ya ma wuce kaina, ya wuce kaina, ya kere ko ina da ko ina ya tawo gurin iyalina. Wannan yaron yana da hankali kuwa? Amma bari wannan yaron, hajiya, kwantar da hankalinki, ni zan yi maganinsa. Zan yi maganinsa. Wato abin ma ya wuce kaina. Har ƙetarewa ma ya yi ‘ya'yana waye iyalina da sauransu ya zo kanki.
Ai abin ya bani mamaki.
Har ma tambayar ke wai auren saurayi da budurwa muka yi da ke?
Tambayoyi kala-kala. Ga ki ya kumbula ya kumbula biyo ne yana ya kumbula ya kumbula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman! Usman, wannan rashin mutuncin nasa da rashin serious din nasa ya kai ya wuce kai na tafi kan matata. Wallahi hajiya, ƙyale shi ma kika yi. Ai wallahi da ni ce a matsayinki sai na faffalla masa mari.
Yaushe zan tsaya ɗan cikin nawan zauna ina kula shi? Yaushe zan zauna ina faɗa ɗan ciki na? Yanda ya biyo ne neman wannan tijara da rashin mutunci, in na kula shi ai sai mu yabi yan kallo.
Gaskiya ne.
Allah ya shirye shi in mai shirya ne.
Sai hakan. Usman zai shiri kuwa?
Zai shiri man. Ai Allah aka roƙa.
To shikenan, tun da kin ce Allah mai kowa mai komai zai iya canza shi ya zama ya zama ɗalibi, amma al'amarin Ubangiji ya wuce haka.
Zai shiryu. Zai shiryu.
Malam Ibrahim, barka zuwa. An yi lafiya?
Lafiya gida.
Alhamdulillah.
Al'amura ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mutanen gida.
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Na ji daɗin amsa wannan kira da kai da na sa aka kirawo ka. Dama dalilin kiran saboda wannan yarinyar Zainab ya taku ta zo ɗaya da ita. Kuma duk a cikin samarin nan da suke zuwa kai tafi amincewa tafiya ku ta fi zuwa ɗaya. Shi yasa na sa aka kirawo ka ai magana ta manya. Yauwa, shin da gaske kake?
Inda gaske kake, to ya kamata a turo manya a yi magana ta gemu da gemu.
Insha Allah za a turo, da yake mai gidan namu baya nan, kuma sakamakon gini na da ban karasa ba.
Na'am.
Shi yasa na dan dakata abu na ɗin, amma insha Allah ya tafi umara, in ya dawo zan turo shi kafin lokacin Allah da nan a sa lokacin da za a saka. Saboda yanzu gini nake yi ne, amma an kusa gamawa.
Baya gari kenan?
Baya gari, ya tafi umara.
A ina kake ginin?
Ni a nan cikin gari, nan bayan gari ne.
Nan baya? To wace sana'a kake yi ne?
Ni ɗan kasuwa ne ni wallahi. Ina nan Kantin Kwari, ina sayar da shaddoji.
A cikin Kwari?
Cikin kasuwar Kantin Kwari.
A wane layi haka a kwarin?
Nan layin Alaramma.
Ko a nan kake? A sama kake a kwarin ko a ƙasa?
A sama nake nan.
Ko a ƙasa? A sama?
Eh, lamba 135, layi na biyu.
To yayi kyau.
Nan nake.
Yayi daidai.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin kawu. Amin ya Allah.
In sun dawo sai kai masa magana, sai mu haɗu da shi.
Insha Allah.
Yawwa, a sanar da shi da Allah.
Ba komai, na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
A mai da mutane Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, na gode, na gode, Ibrahim. Yawwa, sai an jima.
Allah taimaki Hajjaju.
To ya kake?
Lafiya. Wallahi alhamdulillah, dama Alhaji ne turo ni wajen ki. Ya so ya ce in zo in ji sako ya isa saboda hankalinsa ya kwanta.
To shi yana ina?
Ai tun da kika ji Alhaji ya turo ni, to kin san zai zo. Eh, zai zo, abubuwa ne suka ɗare riƙe shi. In Allah ya yarda na san Alhaji Hajiya ai daga ke an rufe ƙofa. Kai, miliyan ba ta jari Hajjaju. Wannan murmushin naki ai sai dan mun tukuici Hajjaju.
To shi kenan. Baka da matsala, za mu yi magana da shi. Ina shi na kace ina jiran shi.
Ya na gidan.
Na gode.
Yan gulma da yan tsegumi ba ruwanmu da su Hajjaju, shiga kawai kakki damu. Ki gaida mutanen gidan Hajjaju.
Masha Allah.
Salamu alaikum. A mai nasara. Sannun ku fa. Yawwa, an wuni lafiya. Nama fa nake so ya gasu sosai irin na ran nan. Sosai kuwa. Ya aiki.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sanaja, ina gajiya?
Yawwa, lafiya.
Da Allah an baki damu ba, na ga fitowar ki ne daga mota, na ce to bari in zo da Allah in yaɗa manufata saboda rayuwa kan ne wa kaina.
Ikon Allah.
Nama za ki siya ne?
Nama zan siya.
Mai nasara, ka bari in biya mata dinda naman za ki siya, ba komai hajiya.
Ba na so, na gode.
Ba kyau a yi wa mutum kyauta mai da hannun kyauta ba daɗi.
Na ce ba na so, na gode. Na biya kuɗin nama na, mai nasara, ko ban baka ba? Na riga na biya kuɗin nama na.
To wallahi hajiya, gaba ɗaya zuciya ta ce ta ƙi in samu nutsuwa tun da kika shige. Na ga ya kamata in yaɗa manufata saboda na sadu da shauƙi da ishki a birnin Dimishki.
To ina da aure, mata aure ce.
To hajiya, da aure kuma, to ki ban lambar mijinki sai mu yi magana da shi.
In baka lambar mijina?
Eh.
Ka kira shi ka gaya masa me?
A sai in baya son ki ni sai ya sake kin aure ki.
Ba shi da waya.
Hajiya, to ai mun kuma kina da aure aka baki kika fito siyan nama, mijinki bai mutunta ki ba, bai mutunta aure ba, baya kishin ki kenan.
Haka muka ga mun iya, haka muke son mu yi rayuwar mu. Dan Allah malam, ka yi haƙuri ka tafi.
To malam dai yana buzu ko masallaci. Ni sunana Usman.
Usman, yi haƙuri ka tafi.
Hajiya, idan dai baki saurare ni ba, zan iya zuwa in je in haɗu da titiri ta dake ni in mutu in rataya a wuyan ki, gara ki amince ki ƙaunace ni.
Ba za a yi haka ba, ba za a yi haka da ni ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta yi min duk inda ake neman mace factory AC central lock alarim tapping glass full auction, to ke ce kuma tintan.
Ba ka yi mun ba.
Eh? Kuma wallahi irin ku ne na sa a gaban mota hajiya.
Ni ba ka yi mun ba.
Ni kuma kin mun.
To ba ka yi mun ba.
To yanzu ya za yi?
Haƙuri.
Ai kuma ba ni da haƙuri.
Isori ka samun nama na na wuce.
Kamar ya isa ka bari ni to bari kin ga in karɓa.
A'a, haba.
A'a, ka bari ni zan biya. Ni zan biya, ba ruwanka da daurewa. Mu je. Na nawa ta Kamar ɗaya ma ta siya.
Kana so in zuwa na?
Ke haji ni 10 zan ci. Kai ka bata duka.
To na gode. Allah saka da alkhairi. A ba ya haka kuma zan tafi ka wuce. To yi gaba.
A'a. Ai idan ne haka na zama lalataccen mai gida.
Ni dai ba zan je ba da kai mu tafi ba.
Lalataccen mai gida, kai kake raka mata unguwa, in dai kika shige gaba. In na shige gaba kuma na biki a baya, ai na zama lalataccen mai gida, sai dai ke ki shige in biki a baya.
To zan tafi, amma nan da minti 10 sai ka biyo bayana, saboda ba na son 'yan unguwa su ganni da kai.
Saboda ni din mushe ne ni ko
Ni ba kai mun ba.
Kamar yaya?
Hajiya, saboda shauƙi da ishki a birnin Dimishki, saboda lashibal.
Mai nasara, zan daina zuwa gunnan gaskiya.
Ba ruwan mai nasara.
A'a, ka takura min, ka takura min.
To akwai mai nama mai daɗin nasa ne? Ki bari kawai ni mu.
Zan wuce, zan tafi, sai an jima, na gode.
To a irin wannan hajiya ku ba wanda zai ganki ya shige. Hajiya, dama maganan naman ne, na ga tun ɗazu in ne muke magana a nan gun. Don ki san ni da gaske nake, ba zan iya tafiya gidanmu ba ne.
Malam, dan Allah, dan annabi ka addabe ni. Nama bana ci, na gode.
To hajiya, in baki manta ba malam ai yana buzo ko masallaci, ni almajiri ne.
Kai, kar ka zuba min da mutunci dan kaga ina lallama ka ina baka haƙuri, ka addabe ni.
Hajiya, kuma da kike magana kai, ai kai yana mahauta. In ba ki samu damuwa.
Oh, me sunanka?
Sunana Usman.
Usman! Usman, kaka ga ina lallaba ka. Bana shakkar ka. Ka fita a sabgata.
Wai ke dan kin gama an zo ana miki magana ana kula ki, har za ki zo ki wa mutane wani kafafa? Wace kafafa za ki wa mutane? Kina taka ƙasa, kina fitsari, kina kashi, har wata kafafa za ki mana? Wace ce ke? Ko dan kin ga an biyo ki, ku kun fi son wanda za ku gani a mota, wanda zai muku ƙarya ya yaudare ku, ya sa ku a gaban mota. Ko shi kuka fi so wanda za ku gan shi kawai kun tsaya a bakin mota ana haka, ana haka, sai ku yi wa mutum haka leaf, daga nan kuma ki ce da Allah kai ni ya kasai, daga ya kasai kuma sai kassara ki. Duk ba mun san ku ba.
Kai ma da mota ka zo da na kula ka, amma da kafa kake yawo kamar yadda nake yawo da kafa. Da haka taka ta ishe ka, tawa ta ishe ni, ba ka fita duk abin da kai fa sai amma.
Kamar ya, ai ni ko aure zan yi ba zan auri wadda za ta haihu ba, juya nake nema dan ka in haifa ai mun.
In baka yi wannan ba ma akwai lahira.
A to ke sai ki zauna ki zauna a dalar gyada. Ki zauna zaman jiran duniya tunda ke ba za ki je lahira ba, yar gwana. Ko dan kin ga ana ƙyale ku, wannan shigar da kika shigar addini ce? Kasiyatin ariyatin din da kika yi. Me abin burgewa anan? Ai dama kun yi wannan shigan ne saboda me? Saboda maza ƴan uwanku a taho ranƙai ranƙai. Amma ina ganin ke ƴar uwar Hadiza Gabon ce ko? Dan na ga irin zubin kuɗe da Hadiza Gabon saboda kuna da shashshakar jiki.
Ban sani ba.
Shaharani.
Ban sani ba na ce.
Kar ki sani.
Kar ka biyo ni.
In na biyo ki me za a yi?
Kar ka biyo ni.
In na biyo ki me za a yi? Kun zo duk kuna zubarwa da kanku kuna terere, ƙarya zan miki. In haka ne ki sa niƙab mana, ki sa hijabi, ki ɓoye surar jikinki, ki ga in zan kula ki.
Haka na ga damar yawo. Haka na ga damar yawo.
Idan da liƙab na ganki kin sa da hijabi, kin ɓore surorin jikinki, duk rashin mutunci na zan biyo ki. Amma tun da na ga kin yi wannan shigar, ai na san ke ƴar uwar mu ce ƴar duniya. Hayaƙin me? Sigari.
Haka na ga damar na yawo. Kuma ba wanda zai ce min in gyara shiga ta, dan ni haka na ga damar in sa shiga ta. Kar ka kuma biyo ni.
In na biyo ki me za a yi? Marasa mutunci. Tanzila. Wallahi ba zan bakki ki zauna lafiya ba. Tunda kuka fito kasiyatin ariyatin. Ba dole a shiga wani hali ba a rayuwa. Ka je kai shuka ba ruwa. Ƙasa duk ta rikice, duk ku kuka rikita mana duniyar saboda shigarku kasiyatin ariyatin sabal sabal sabalolo.
Hajiya, ni zan fita.
To mai gida, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Allahumma amin, Amin saboda Rasulullahi.
A da lafiya. Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Madalla. To yau mai gida, kankanan nan da yar ayaba da yar gwanda da daddare aiko mana da ita.
Babu komai, dama an kawo min sabon kawowa har da abarba. Insha Allah zan aiko yarinyar nan ta zo ta karɓa.
To shikenan. Me zaki mai gida da Allah.
To ba matsala. Wa alaikum assalam.
Amin. Amin wa alaikum salam.
Ha babana, sannu da zuwa. Kai ne yanzu akan hanya? Sannu da zuwa. Lafiya lau.
Lau.
Lafiya lau. Ya hanya? Ya karatu babana Ibrahim? To Allah ƙara sutura.
Kana tai mai tambayoyi ya hanya, tambayarsa za ka yi lafiya, ka gan shi yanzu kwatsam.
Wai baba, me yake faruwa ne?
Kamar yaya?
Tun akan hanya ake bani labarin Usman, abin da yake zuwa yana muku, irin rashin mutuncin da yake tafka muku da kai da Umma. Wanda ina can tun a can ya kamata baba ku kira ni ku gaya mun menene amfanin haihuwar. Idan ba ku kira mu kun gaya mana ciwon ku mun zo mun share muku hawaye ba baba. Menene amfanin haihuwar? Ina yi wannan yarinya ita kuma ke kuma maimakon ki kira mutane ki gaya wa mutane abin da yake faruwa, ba ki kira mutane ba. Me yake faruwa ne baba? Me aka yi Usman? Waye Usman? Waye Usman? Me aka yi shi? Wallahi ba mai kunnan kashi ba, ko mai kunnan lagwani ne, ni nan zan seta mai zama wallahi.
Wai yau baba, a ce kamar kai da Umma wani ne zai zo ya taba ku? Eh, menene amfanin haihuwar baba? Eh, menene amfanin haihuwar? Billahi allazi la ilaha illa hu, ba zan ƙyale shi ba ko da ka ce in ƙyale shi. A taba iyayena, iyayena, menene amfanin haihuwar baba? Eh, ai sai abun mana abun gori a unguwa. Eh, kana da ɗa kamar ni, kamar ni, wallahi ba dai namiji wanda mace ta yi ba. Na rantse girman zatin Allah baba, sai na koya mai hankali, ba mai kunnan kashi ba ko mai kunnan lagwani ne, wallahi ni sai na koya masa hankali. Allah kuma baba, kada ka shiga wannan lamarin, wallahi sai na ci mutuncinsa. A ce kamar kai mahaifina kana titi wani zo ci ba mutunci a titi, eh, har wani yabi Umma hanya titi yana ci mata mutunci. Eh, ina amfanin haihuwar? Wallahi baba, sai ya gane kuransa.
Ba za a yi, akwai yadda za a yi, haƙuri. Babu komai, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wuce ka je ka aje kayan.
Ka. Shikenan hajiya, sai na dawo.
Mai gida, mutane munafukai har an tar wannan yaran.
Kin ji wai har an je an gaya masa. Ni ban san ma yadda aka yi.
Sai ka dawo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya ba da abin da ake so. Bari gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. A yau ma muna tare da cibiyar magunguna ta Hamdala Islamic Medicine.
Hamdala Islamic Medicine cibiyar magunguna ce ta Musa Muhammad Dangado.
Wannan cibiya ta shirya tsab domin ba da magunguna kamar haka.
Ciwon haure ko kuma ciwon zuciya ko kuma zafin zuciya.
Ga masu fama da lalurar ciwon ido ko ƙaiƙayin ido ko zafin ido.
Ciwon kansa da kuma sauran cututtuka.
Ciwon kunne ko kuma ga masu fama da ciwon kai, ciwon baya ko kuma zafin jiki. Ga masu fama da ciwon ciki ko kuma ciwon mara ga 'ya'ya mata.
Wannan cibiya ta Hamdala tana magance su da yardar Allah.
Ga masu fama da irin waɗannan cututtukan.
A duk inda kake kana tare da mara lafiya, za mu iya magance maka matsalarka ta waya ba tare da ka zo inda muke ba.
Za ku iya ɗaukar namban da yake kan wannan bidiyon a duk inda kuke a faɗin duniya. Ya insha Allahu da kun kira wannan namba za ku samu waraka.
Za ku iya ɗaukar nambar da muka sa muku a wannan bidiyon.
Fice a magani da mai neman waraka, mun yi fice a bincike akan kowace cuta.
Alaikum salam babana.
Na yi ne baba.
Lafiya lau.
An yi na lafiya?
Lafiya lau.
Ya kasuwa baba?
Lafiya Alhamdulillah, mun gode Allah. Kasuwa ga ta muna ana ta ɗan tattakusawa.
Masha Allah.
Babana, abin da ya sa na ce ka zo.
Na'am baba.
Akan maganar yaron nan Usman. Kana ji na?
Ina jin ka baba.
Saboda na ga ranar da ka zo hankalinka a tashe akan irin labarin da ka ji. Abin da nake so da kai, abu wannan al'amari cikin maslaha, abi cikin kar abi cikin tashin hankali. Ka rabu da shi.
Ba damuwa.
Ka rabu da shi kawai.
Ba damuwa baba.
Kar ka ce masa kala. Kar ka shiga lamarinsa kurin, ko ganinsa kai akan hanya ba ruwanka da shi, kawai kai tafiyarka.
Insha Allah baba. In Allah ya yarda baba.
Kada ya ce maka komai.
Allah ya yarda baba.
Abin da nake so da kai kenan. Dama abin da yasa na aika ne sai ka zo kenan.
Allah ya yarda baba. Ba damuwa.
Ya Allah ya maka albarka.
Insha Allah.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ji.
Salamu alaikum.
Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ji.
Allah, zan samu lamba Adam A Zango a wajen ki ko Ali Nuhu?
Sai dai ta Nafisa Abdullahi ko Maryam Booth.
A ba fata ne ki gaya min magana ba. Ai ni ko me zaki min ba zan yi zuciya da ke ba. Da ji an ce so hana ganin laifi ba. Ai ban taɓa daina ganin, ba zan taɓa ganin laifinki ba. In gaya miki gaskiya. Kuma nan ni abin da ya ban mamaki, kika ce kina da aure. Kuma sai dai in ganki kin taho budu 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 budu. Kin taho ki shiga can ki fita nan, ko gajiya ba kya yi. Wallahi. Duk da dai ni ba zan zarge ki ba, domin mai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya. Ba ruwana da abin da kike aikatawa, ni ma in je in ji da tawa. Tawa ma ta ishe ni ni ma. Bayan nauyi na kan je in ɗebi kuma wani nauyin. Da Allah in tambaye ki, da Allah kina da lambar Ali Nuhu?
Sai ta Adam Zango. Wai dan Allah me yasa duk inda na je sai ka dinka bina ne?
Da Allah kina da lambar Aminu Saira wajen ki so sab ɗaya? Kina da lambar Saira? Kina da lambar sa?
Ba ni da shi.
Sai lambar wa?
Sai lamba Adam A Zango in kana so, ina da ita. Dan Allah dan Annabi ka daina bina. Ka daina bina. Duk inda na yi sai ka bi ni.
Ke ma dan Allah dan Annabi ki daina yin yawo. Kin ga in kina gidanku duk abina ba zan shiga cikin gidanku ba ko? Amma har dai za ki fito titi ki yawo, Irin naki. To lalle ko wata za a yi kicibis. Ni da ke irin yawon ku na titi. Ina kin taba hawa titiri? Titiri titi. Yawon titi. Kuna ko gajiya ba ke titi tara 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 ko ina ku ta bin hanya. Dan Allah kuke yi ko dan duniya?
Dan kai nake yi.
Za ki samun zoben ki.
Yanzu me kake so?
Yau abinda nake so nake ki mai da ni sugar mommy. Sugar mommy.
Ko ka sani.
Sugar mommy. Lambar mai shinku. Zimana. Wai me yasa wai in na yi miki magana sai ki dinka yi min wulakanci? Wai dama duk abin ki dukkan ki baki da abin hawa ba mota. Bari tsayen miki. Kin san me nake so ni a rayuwata? Zuciyata a mace take, ina son macen da zan samu ta riƙa ban kuɗi. Ina son macen da zan samu ta riƙa taimako na.
Dan Allah ka bar ni
Ko wata hajiyar da mijinta ya mutu ya bar dukiya, in hau kan dukiyar in ci amana. Wai ke dama duk inda kika ba motar sai dai yawon titi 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 titi. Allah ka sa in samu matar da mijinta ya mutu in ci banza. A ce ya bar gidan mai, shi bai ci ba kuma ya mutu ya bar wa yan iska. Kai je ka, ba hawa za ki ba, je ka.
Me a daidaita?
Je ka, je ka. Ba hawa za ki ba. Ba ki hau ba. Kin san me nake so?
Me kake so?
Ni fa ba abin da nake so a rayuwata a yanzu irin in ga mace ta mai kuɗi wadda za ta riƙa yi min, saboda matacciyar zuciya ce da ni. Kuma kin san me nake so? Ina so in ga mata an mutu an ban mata dukiya. Mijinta bai ci ba, bai ba 'yan uwansa ba, bai taimaki addini ba, bai gina komai na alheri da kuɗin ba, kuma ya mutu ƙaton banza ya zo ya aure man matar kuma ya ci dukiyar. A ce a samu mace an ban mata gidan mai kamar huɗu ko biyar, in zo in ci banza. Irinsa nake so. Ni ban iya nema ba, na fi son ko me zan yi in ci a kwance. Son zuciya. Kina da kuɗi?
Ba ni da. Kuma ka san wani abu?
A'a.
Ni mata aure ce.
Ehe.
‘Ya'yana 12.
Sha nawa?
Mijina talaka ne, ba shi da komai. Ka ƙyale ni, ka fita a harkata.
Ke ma an mutu an ba sai wahala ya baki ke da kenan da ita. Eh? Ja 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 ja. Ni yanta mana. Dubure. Dubure isan ga yanta, isan ga yanta. Wa. Mi dubure. Dubure isan ga yanta, isan Wa.
A daidaita.
Ni sawa mana. Dubure isan ga yanta, isan ga yanta tsu. Dubure isan ga yanta wa.
Za ka zubar min da mutunci a baina jama'a kake min irin wani abu ne.
Me yasa kika fito? Da ki zauna a gidanku mana. Gidan iyayenki.
A daidaita.
Me kunnen kashi, kunnen kashi, gaskiya an faɗa maka kaƙi ji, duniya za ta bi ma mai kunnen kashi, mai kunnen kashi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum salamu. Yau ke ce a gida?
Ai lafiya kalau. Me kike a kicin haka?
Allah girki nake dan yi mana.
Ya na ga tun ɗazu baki shirya ba, na ga baki fita ba ma kwana biyu, lafiya?
Ke dai bari ƙawata, wallahi wani mugun takunkumi aka sa min a gidan nan, wai sai na fidda mijin aure. Ni fa an gaya miki kuɗin aure na uku aka karɓa ana mayarwa. Sabida ni gaskiya ban shirya yin aure yanzu ba.
To wa ma yake da niyyar yin aure yanzu? Kina ganin da an yi auren fa wata ɗaya, wata biyu, wata uku auren ya mutu an fito.
Ke dai bari, su ba sa ganewa ne. Ni kwata-kwata ni a tsarin lissafin rayuwata ni a yanzu babu ma magana aure. Baka gama huta ba, mu fa yara ne da ƙuruciyanmu kina gani. Ba wani isa aure muka yi ba, muna ɗan fita muna zagaye gari muna ɗan ganin yadda gari yake ga samarin nan.
Ya kike da wannan hayakin, ina mama?
Mama ta ɗan fita. Ta ɗan fita makota.
Aure?
Wallahi girki nake yi.
Ai wallahi ni yanzu ban shirya aure ba. Kwata kwata babu ma shi a lissafi na.
Wai biki shirya ba ko ban shirya ba, dabaru fa nake yi musu. Nake dan nuna ni dai ina zama a gida. Da na dan ga dugu-dugu ni ma sai in fice. Yanzu ina zaki je?
To ya kamata dai gaskiya ki zo yau mu fita. Akwai gurin zuwa. Allah.
Ya mutumin nan kuwa ya siyi waya?
Ya siya. Ya siya.
Ke ma na gaya miki yanda na yi din haka zaki ki fito mu je. Kin san abin da za a yi? Ki gaya wa mama zaki je ki duba na, ai yanzu bata san shigowa ta ba. Zan juya. Eh mana, an jima in kika zuwa sai mu fita. Ba za ta ji ba. Bari in juya in tafi, an jima ki fito mu je mu sa.
Ƙawata. Amma an sha gwagwa kafin a sai miki wayan nan ko?
Wani irin wahala. Ai ran da ya gaya mun washe gari na je ya siya mu. Ina fa zaune ji mamansa na magana. Ta tura ya tura mata 5,000 amma ya kasa. Haka suka iya ba su da wani abu sai dai su kashe mana kuɗi, mu kuma za mu ansa.
Namiji kenan. Haka za mu yi ta karɓewa.
Akwai hayaki.
Ki ƙyale su.
Ki fito an jima ƙarfe 8 zan jira ki, ki fito.
Yanzu to ƙarfe nawa?
A yanzu kina ganin yanzu fa 6 da wani abu. Ki fito an jima 8.
Ai wai saboda na saita na
Ki ninke kayan ki sa a jaka haka sai ki fito aka da hijabi sai mu ƙara gaba. Sai an jima. Ki gaida sai an jima.
Kenan sai an jima.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka
Ba komai duk idan kika je fan gaya miki ba ko sai katin motoci.
Ma mai kunnen ƙashi, mai
Dan Allah.
Na ana
Gidiga gidiga.
za ta bi ma mai kunnen ƙashi.
Wai dan Allah, dan annabi kai duk inda na yi sai kai biyo ni?
Imana akwai dalili.
Ƙawata shi ne nake baki labari wanda ya dinka bina ɗin nan koyaushe na shi nake gaya miki.
Ni ne nan. Idan ba kwa so in bi ku, ku je ku yi aure ku zauna a gidajen majazan ku, ku yi bautar Ubangiji ku samu lada. Amma in dai za ku riƙa yawo gidiga gidiga kamar ku, wallahi ba zan bar ku ku zauna lafiya ba.
Cap, ki ji fa. To ina ruwanka?
Gidiga gidiga kawai.
Wai dama Usman wai kai ne wanda take bani labari? Ka takura mata ka hana ta sakewa ka takura wa rayuwarta?
Ni ne nan, au har da ke ma kin samu bakin magana? Ke ma kin shiga cikin la'antar mala'ikun rahama kenan tunda kin yi ƙarin gashi.
Ashe kin san shi.
Na sa gashin, rama ma yanzu na fara sawa ado ne.
Ƙara ma ke biki ƙara ba ko?
Ni ban ma san kin san shi ba, ka addabe ni ka ishe ni.
Ke naki ne gashin?
Kai wane ne nawa?
Na?
Ba uwata ba, ba ubana ba, ba wana ba, ba ƙanina ba ka ce sai na ji ina ruwanka da rayuwata.
Ba ki aure ba?
Ba zan ba.
To yanzu ina za ku?
Ina ruwanka da inda zani?
Unguwa.
Dai na bashi ansa. Wannan ba a iya masa a hankali fa.
Sai dai a yaya?
Ina
Gujen masabi'a za ku? In dai wajen masabiƙa za ku ko wajen maulidi to zan ƙyale ku. Wajen masabiƙa ta sauke alkur'ani ko kuma wajen maulidi ko wajen hidimtawa Allah da manzansa to wallahi zan bar ku ku je. Amma in dai an samu saɓanin haka ba wajen saukar karatun Kur'ani za ku je ba, ba wajen maulidi ba, yawo kawai za ku tafi na son zuciyarku. Wallahi sai dai wannan tainan ta koma gidansu wannan tainan.
Club za mu je.
Kulab to wallahi
Eh, kuma baka isa ka raba mu ba dan ba da umarnin ka muka fito ba. Kawata zo mu.
wallahi ba za ku je kulab ba.
Wallahi babu inda za mu je, kin ji fa? Wai mu koma.
Wallahi gidiga gidigan mata.
Kunnen ƙashi.
Kai kai.
Wai me ne haka ne?
Gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi. Duniya za ta koya ma mai kunnen ƙashi. Wajibi sai ya yi nadama mai kunnen ƙashi. Sai ya faɗi babu girma mai kunnen ƙashi. In ka gan shi yana da alama mai kunnen ƙashi. Ra'ayin zuciyar shi yake ta bi ma mai kunnen ƙashi. Ba na san zama da shi ma mai kunnen ƙashi. Allah sa ya gane shi ma mai kunnen ƙashi. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi. Duniya za ta koya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai. Dama kin gaya masa za mu zo nan wajen ne?
Wallahi ban gaya masa ba.
Usman. Wai dan Allah dan Allah Usman me kake nufi da mu? Me kake so da mu ne?
Hai.
Ka takura mana, ka hana mu sakewa, ka hana rayuwar mu sakewa.
Ni ba ma wannan ba. Ji abin da ya mana jiya fa a hanya.
Ya dinka zubar mana da mutunci, kowa sai kallon me yake da gudu fa. In ga miki baki ga da kafata sai da na ji ciwo ba. Wai dan Allah me kake so ne? Duk inda ne sai ka dinka bi na. Usman, ka yi magana. Duk ma ba wannan ba.
Me haka?
Wa?
Ba zan baki abinci a baki ki ci ba.
Ba zan ci ba. Saboda me zaka ban abinci in ci?
Because of what?
Usman, ka daina bina dan Allah dan Annabi, ka daina bina. Me kake so?
Abin da nake so a gidan duniya, in baki ki zauna lafiya.
Kwarai da gaske.
Za mu yi aure?
Ƙawata.
Ban miki ba ne?
Kai ka ga ni matan ni na yi kama da matar da zaka aura? Ni na yi maka kama da matar da zaka tare a titi ka aura? Ni na maka kama?
Ni kina ganin yaro ne ni? Ba fa yaro ba ne ni wai.
Kaga.
Wanda ake ba bulumboti.
Dakata, dakata, yanzu mu daidaita ko? Saboda ba na son yadda kake mun, ka bi ni titi, ka bi ni lungu, ka bi ni duk inda ne kamar na maka waya. Dan Allah na Annabi ka yi haƙuri. Ni ba zan iya soyayya da kai ba, ni ba na son ka. Ka yi haƙuri. Ƙawata, tashi mu je. Ni yau ma fitan ma ba sa'a.
Mu tafi mu je mu canza wani restaurant ɗin.
Ko mun je sai ya biyo mu. Ko mun je sai ya biyo mu. Ta ba zan fasa ba, gashi nan ka hada duka ka shanye.
Fita ba fashi, duk inda muke so mu
Duk inda muka je sai ya biyo mu, kawai mu tafi gida. Fitan yau ba sa'a gaskiya. Wai ina za ka?
My love, my dear.
Yadda ka san zuciyata ta fito haka nake, dan Allah zo mu tafi.
Ki tafi to.
Zo mu tafi dan Allah.
My husband, my dear, my love, my love, my love.
Onion. Ya ake ciki a harka, an gama?
Wallahi an gama, amma ha yanzu ka san abubuwa fa sun yi tsada.
Kamar ya?
Ah, to.
Ku daina irin wannan rayuwar. Al'umma duk wata masifa mu muke ja kanmu da kanmu. Mutum ya siyo kaya, tsohon kaya, maimakon ya tsaya sai da tsohon kafin ya je ya ɗauko ko sabo, ya zabga wa wannan tsohon kayan kuɗi akan kuma kuɗi. Ku daina irin wannan. Mutum nawa ne suka yi arziki da shayi? Mu raina sana'a muke, shi yasa za a ga mutanen mu da an zube ba a kai gaci. Mutum ya rena shayi, mutum ya rena ya doya, mutum ya rena ya kaza, mutum ya rena ya tura ruwa. Haka al'umman mu suke so, suke wai su kuɗi yau, ana yin kuɗin kuma yau ɗin a aure aure aure. Al'umman mu aure aure, ai ta zubar da 'ya'yan furr uwa fari ba tsaya saiti. Wannan tawaye?
Wannan in za ka saya.
Nawa wannan?
500 ne.
500?
Eh. Wannan wake aka sama ai.
Eh?
Har da wake ai aka sama. Usman.
To in ban da ma kai, wa yake wani indomi da wake?
Ai baka biya ba na nan ma.
Kamar ya ban biya na ran nan ba?
Ah, to Usman, ai baka biya ba mana. Kai baka sa abubuwa ai sun yi tsada.
Ku ta jawo dai, ku ta jawo, ku je ku ta jawo dai alkaba'i da bakin ku, ku ta jawowa. Wallahi ku ta jawa. Ina ruwa?
Kai Usman, zo nan.
Kamar ya in zo nan?
Baka ji ba?
Ai ban gane kamar ya in zo nan ba.
Ina son ganin ka ne, zo nan.
Kamar ya kana son gani na? Kai hukuma ce kawai ka zo ka ce kana son gani na?
Ba za ka zo ba?
Ban gane in zo nan ba. A duniya an taɓa yi wa mutum irin wannan kiran karnukan? Ɗan adam ne fa ni za ka yi min irin wannan kiran? Ko alƙali ba yana wa mutum irin wannan kiran ne? Ai da islama ake, kai baka san girman ɗan adam, Allah ya karrama ɗan adam ba ne? Ko alƙali sammaci ake kawo mutum, ba ta ake kai zo nan ba. Ko police baya zuwa ya ce kai zo nan, sai dai ce salamu alaikum, da Allah muna inviting ɗinka police station ko headquarter ko kuma a nan wannan mai lingi.
Ka gama?
In ban gama ba me, ni na san ka ne?
Tun da na sako kafa na shigo wannan garin nake neman ka, tun safe nake neman ka. Allah ne ya rufa maka asiri ba ma da kai daga lokacin da muka da fara neman ka ba. Sannan kuma Allah ya rufa maka asiri, mahaifina ya ce in rabu da kai, kada in sake in taba ka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, daga lokacin da na sa kafa na ƙara ganinka kusa da ƙanwata ko mahaifiyata ko mahaifina, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na cakuɗa ka.
To ni waye babanku ne? Na san babanku ne?
Billahi.
Ai wallahi ka taba ni sai ne maka lukumani inna taru turu.
Kamar kisa fa, ya haƙuri. Kaka je Ya haƙuri, kaka je ka mun kisa ba.
gafara. Hai
Billahi
Wallahi kana taɓa ni sai na daren ma ita.
Ka ku je ku mun kisa Usman. Ya haƙuri, kaka je.
Ina zuwa.
Wallahi kana taɓa ni sai ne ma yankan burodi.
Ya haƙuri.
Sai ne maka sara. Wallahi kana taɓa ni zan ma saran burodi.
Idan ka sake.
Kana taɓa ni sai ne ma saran burodi wallahi. Gafara onion. Wallahi sai ne maka saran burodi in ka taɓa ni.
Ya haƙuri.
Allah ka taɓa ni kuma ka gani.
Kisa fa. Kisa fa a gurin nan. Ka ku je ku kisa a gurin nan.
Wannan Ina zuwa.
Ya haƙuri, ya Ya haƙuri, ya Ya haƙuri, ya
Sake ni mana. Sake ni. Cika cira hannunka da kaina.
Wallahi
Ka ku je ku mun kisa.
Ka sake ni.
Ka san dai gurin sana'a ta ce.
Ka sake ni. Kauce.
Ka ku je ku mun kisa a gurin nan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ka sake muka ƙara haɗuwa da kai, idan ba sai na lasa ka ba, ka ce da ni, ka ce wallahi sai na lasa.
Wa ya sani?
Idan ba sai na
Ka taɓa ni ɗin. Wayo! Ka taɓa ni ka gani. Wallahi ka taɓa ni ka gani. Tsoron ka nake ji.
Wallahi ka yadda muka sake haɗa hanya da kai. Ka yadda muka sake haɗa hanya da kai, idan ba sai na kar maka ba.
Idan ba ka taɓa ni sai ne maka yankan albasa ba, in zama kwai. Ka je ka yi.
Ka ku je ku mun kisa, ya haƙuri.
Ai kai laifinka ne onion. Kana kallo za a ci mutunci na.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wani ka ce min in yi haƙuri onion.
Ya haƙuri, kawo kan nan.
Duk jarinka da mu aka kafa ba zan bayar ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai wallahi ka ga na bar na ajiye wukan nan to na gama ci na ƙoshi. Gafara.
To.
Ai ita ce za ta zama mun gadi ne.
Ya haƙuri.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka kaƙi ji.
Wallahi zan
Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, duniya za
Hayya mana. Gaskiya onion ba zan ba da ko sisi ba, gishiri yayi yawa.
Abu Usman, ya za ka ce indomin nan da nama indomin mai kyau haka za ka ce za ka biya ba.
Ina.
Wajibi sai ya yi nadama. Mai kunnen ƙashi sai ya faɗi babu girma.
Kai. Ta yau ce?
Mai kunnen ƙashi.
Ta yau ce kuwa?
Gashi yana da alama. Mai kunnen ƙashi. Ra'ayin zuciyar shi yake ta bima. Mai kunnen ƙashi.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi.